بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ci gaba da karatun littafin mai albarka shi ne Sahihu Muslim. Satin da ya gabata mun kwana kan wannan hadisi na 189 cikin wannan babi, kitabu salatul musafirin wa qasriha. حدثني أبو الطاهر حدثنا ابن وهب عن عبد الرحمن بن سلمان الحجري عن عقيل بن خالد أن سلمة بن كهيل حدثه. سلمة يا مشي حديثي أن قريبا سوى قريب حدثه يا مسا حديثي أن ابن عباس بات ليلة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس يا قوانا وترانا أو الله صلى الله عليه وسلم. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى القبلة. قال يتي فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي wurin sarka. Fasakaba minha, ya zubo ruwan da yake cikin sarkar. Tawadda, manzo Allah ya alwala, wa lam yuksir min al-ma'i, amma bai zubo ruwa da yawa ba, ya alwala ɗin daidai. Wa lam yuqassir fi wudu'i, kuma bai takaita alwalarsa. Duk ya wanke yadda ya kamata ya wanke, amma bai zubar da ruwa da yawa. Wasaqa al-haditha, ya koro wannan hadisin wa fihi qala, cikin hadisi da ya ce wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailata izin 19 kalmatan. Sai manzo Allah ya addu'a da wasu kalmomi guda 19, shine Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani, har ya zuwa ƙarshe kamar yadda muka karanta satin da ya gabata. Qala Salamatu, Salamatu ya ce haddathani ha Quraib. Wa'annan kalmomin guda 19 Quraib ya gaya mani su, fa hafistu minha 12, sai na haddace 12 a ciki, guda bakwai suka fice mani. Wannan situ ma bakiya, na manta da abin da ya gabata. Ga wa'anda ya haddace. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min bayni yadayya nuran wa min khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran wa'azim li nuran. Duk mun karanta su satin da ya gabata. وحدثني أبو بكر بن إسحاق أخبرنا ابن أبي مريم أخبرنا محمد بن جعفر أخبرني شريك بن أبي نمر عن قريب عن ابن عباس أنه قال، عبد الله بن عباس يتي رقدت في بيت ميمونة، وترانا كنت لكن ميمونة ليلة كان النبي صلى الله عليه وسلم عندها، أكي دي درن النبي صلى الله عليه وسلم ينا أورنتا، لأنظر كيف صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل، dan in ga yaya sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take a cikin dare. Qala ya ce fa tahaddatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma ali sa'atan summa raqada. Manzo Allah ya dan hira da iyalinsa kamar sa'a ɗaya, sannan sai ya kwanta yayi bacci. Wanda yake wannan yana gwada ma mutane su sani cewa iyalinsu suna da haƙƙi a kansu. Ka ringa bata lokacin da za ta zauna ta gaya maka abubuwan da suka dame ta, wanda yake ba ta buƙatar ta gaya maka sosai a cikin natsuwa. Kar ka ce kullum kai cikin uzuri kake, baka da lokaci minti 10, 20, awa ɗaya da za ka saurari iyalinka, kullum cikin uzuri kake. Bai kamata haka ba. Shi zai sa abubuwa su taru su taru gare ta, ta kasa gane kanta, ya mutsi yake karewa tsakaninka da ita. Amma in kana saurarar ta, matsala ai kaɗan an yi maganin ta, ta gaba kaɗan an yi maganin ta, sai ka ga zama ya yi kyau, kuma za ta ga ka mutunta ta, kana sauraron ta. Wa haddathani Abubakar bin Ishaq, manzo Allah ya zauna ya hira da iyalinsa awa ɗaya. Wa saqal hadith, wa koro hadisin wa fihi, a cikin hadisin akwai Sun maqama fatawadda wastanna, sannan manzo Allah ya tashi ya alwala kuma ya aswaki. حدثنا واصل بن عبد الأعلى حدثنا محمد بن فضيل عن حسين بن عبد الرحمن عن حبيب بن أبي ثابت عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبي عن عبد الله بن عباس أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya kwanta yayi bacci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasta ya faza, sai ya farka, manzon Allah ya farka, fa tasawwaka, manzon Allah ya aswaki, wa tawadda'a, yayi alwala, wa huwa yaqulu, manzon Allah yana faɗa yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Fa qara'a ha'ula'i al-ayati hatta khatama as-sura. Manzon Allah ya karanta wannan ayoyi har sai da ya kai ƙarshen sura yana karatu wannan. Kuma qama, sannan manzo Allah ya miƙe, fa sallah raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu. Fa qala fi har qiyam wa ruku'a wa sujud, ya tsawaita tsayuwa, ya tsawaita ruku'i, ya tsawaita sujada a cikin sallah. Summa sarafa fanama, sannan manzo Allah ya juya ya sake kwantawa yayi bacci ta nafaha har sai da ya mishari. Thumma fa'ala dhalika salasa marratin sita raka'atin. Manzo Allah ya haka raka'a shida shida har so uku. Kullu zalika yastaku ya tawadda, duk ya tashi sai yayi aswaki, sai yayi alwala, sannan ya kwanta, sannan ya sallah, sannan ya sake kwanta. Wa yaqra'u haula'i al-ayat, kuma duk ya tashi sai ya karanta wa'annan ayoyi. Summa autara bi salati, sannan manzo Allah ya wutiri da raka'a uku. Fa adana al-muwaddin, mai kiran sallah sai ya kiran sallah. Fa kharaja ila salati, manzo Allah ya fita zuwa masallaci, wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا. Addu'a da manzo Allah yake ne, yana tattakawa zuwa masallaci yana yin wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani Muhammad bin Khatim wa haddathani Muhammad bin Hatim haddathana Muhammad bin Bakr أخبرني ابن جريج أخبرني عطاء عن ابن عباس قال بت ذات ليلة عند خالتي ميمونة. Yace wata rana na kwana a wurin goggota Maimuna. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, manzo Allah ya tashi yana sallah mutadawwi'an min al-layl, yana mai yin sallar tadawwi a cikin dare. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-qirbati fatawadda, manzo Allah ya hari wurin da salka take sai alwala. Thumma qumtu, sannan na ta ila al-qirbati wa faqama fa salla, sai manzo Allah ya miƙe ta sallah bayan ya yi alwala. Wa qumtu, Abdullahi bin Abbas ya ce ni ma sai na tashi. Lamma ra'aytuhu sana zalika, da na ga yayi haka ni ma sai na miƙe. Fa tawaddatu min al-qirba, sai na yi alwala daga wannan sarkar. Thumma qumtu ila shaqqi al-aysar, da na zo zan tsaya sai na tsaya a farayin sa na hagu. Fa akhadha bi yadi min wara'i dhahri, manzo Allah sai kama hannuna ya jawo ni ta baya. Ya adilu ne kazalika, yana daidaita ni haka min wara'i dhahrihi, a bayansa, ila shiqqil ayman, ya jawo ni ya maida ni ɓangaren dama. Qultu, sai nace afi tadawwi kana zalika ya rasulullahi, har sallar tadawwi ma sai an jera sai mai yin sallah ya dawo dama? Qala na'am, manzo Allah ce eh haka ne, ko da sallar tadawwi zaka dai dawo dama da limami, zaka dawo dama da limami. وحدثني هارون بن عبد الله ومحمد بن عبد قال حدثنا وهب بن جريج أخبرني أبي قال مئت قيس قال مئت قيس بن سعد يحدث عن أداء سمعت لي باميك ya ce sami'tu sin da ya shafe ko ya ce sami'tu a ina suna menene mi'tu kuma sin ne ya shafe sami'tu na ji Qais ibn Sa'd, Qais dan Sa'd yuhaddisu an Adai an Ibn Abbas, yana ba da labari da waƙa daga kuma Abdullahi bin Abbas. Qala ya ce ba'athani al-Abbas ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas ya tura ni wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi baiti khalati Maimuna, yana a ɗakin gwaggota Maimuna. Babittu ma'ahu tilka al-laila, na kwana tare da shi a wannan daren. Fa qama yusalli min al-layl, manzo Allah ya tashi yana sallah cikin dare. Wa kuntu an yasarihi, Sai na tsaya a damansa. Fatanawalani min khalfi dhahri, sai manzo Allah ya kamo ni ya jawo ni ta baya. Faja'alani an yamini, ya maida ni a damansa. وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا عبد الملك عن عطاء عن ابن عباس قال بت عند خالتي ميمونة، na kwana a wajen gaggota Maimuna. Na hadisi ibn Jurayj wa Qais bin Sa'id, irin kwatankwacin hadisin Ibn Jurayj da kuma Qais bin Sa'id. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر عن شعبة ها وحدثنا ابن المثنى وبشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي الجمرة قال سمعت ابن عباس يقول ناجي عبد الله بن عباس رضي الله عنه yana cewa كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. النبي yana yin sallah raka'a 13 a cikin dare. وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن عبد الله بن أبي بكر عن أبي أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره. عبد الله بن قيس بن مخرمة ya ba shi labari an Zaid bin Khalid al-Juhani annahu qala, daga Zaid bin Khalid al-Juhani ya ce la armuqanna salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-lailata, lalle yau sai na kura ido na ga yadda manzo Allah yake yin sallah. Wa sallah rak'atayn, sai ko na ga yayi sallah raka'a biyu khafifatayn sassauka. Summa sallah rak'atayn tawilatayn, sannan ya ƙara yin salloli raka'a biyu dogaye, tawilatayn tawilatayn, dogaye dogaye ne. Summa sallah rak'atayn, sannan ya sallah raka'a biyu wa huma duna allatayn qablahuma, wanda ba su kai wa'anda yayi su kafin su ba. Summa sallah rak'atayn, ya sake yin sallah raka'a biyu wa huma duna allatayn qablahuma, summa sallah rak'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, summa sallah rak'atayn wa huma duna allatayn qablahuma. Duk wanda yake bata kai wanda ya gabatar yawa. Kuma auta sannan manzo Allah da ƙarshe ya rufe sallar sa da wuce. Wa zalika 13 rak'atan, in ka hada su gaba ɗaya za su baka raka'a 13. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani Hajjaj bin Sha'ir حدثني محمد بن جعفر بن أبو جعفر حدثنا ورقاء عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Wanta haina ila masra'atin, sai muka kai ga wata hanya. Fa qala ala tushiru ya Jabir, ba za ka gangara wannan hanyar da ake ɗiban ruwa ba Jabir, ka je ka ɗebo mana ruwa. Masra'a, hanyar da ake zuwa ɗiban ruwa. Kuntu bala, nace zan je. Qala fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sauka. Wa ashra'atu, nabi hanyar na gangara. Qala ya ce sun mazhaba da yaji, sannan ya ce akan buƙatar sa. Wa wada'tu lahu wudu'an, sai na dora masa kayan alwala, abun yin alwala. Ya ce wudu alwala, ya ce wudu butar da ake alwala da ita. Qala ya ce fa ja'a, sai ya zo fa tawadda, yayi alwala, summa qama fa salla fi sawbin wahid, sannan ya miƙe yayi sallah a cikin tufafi ɗaya. Qala fa bayna tarfai, ya saba a gefansa guda biyu. Fa kuntu hal sai na tsaya bayan sa. Fa akada bi udni, ya kama kunne na ya jawo. Faj'alani, ya maida ni an yaminihi a damansa. Darana ya ibn ya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Bakr bin Abi Shayba jami'an an Hushaym, dukkan su sun bani labarin hadisin nan daga Hushaym. قال أبو بكر حدثنا هشيم أخبرنا أبو قرة عن الحسن عن سعد بن هشام عن عائشة قالت، عن عائشة رضي الله عنها تجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يصلي، idan manzo Allah ya miƙe zai sallah a cikin dare, iftata salatu bi rak'atayn a fitin, yakan buɗe sallah da rak'o'i biyu sassauta wanda baya dadewa yana karatu a ciki. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah ya ce za qama ahadukum min al-layl, idan ɗayan ku ya miƙe cikin dare zai yi sallah, bal yaftati salatahu bi rak'atayn khafifatayn, ya buɗe sallar sa da raka'o'i biyu sauka, abin da zai fara yi kenan. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya biya bukatun mu na duniya da na addini. Kuma muna gayyatar dukkan duk wanda ya samu dama, muna gayyatar sa zuwa maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka saba yi duk shekara. A bana ina ganin karo 52 kenan.
Iya malamai. To za ka muna gayyatar duk wanda ya samu sarari, duk wanda 52 na ce 62, karo na 62. Duk wanda ya samu sarari muna gayyatarsa a halarci wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga nan dai ana yi ko ina, amma baka samu zuwa can ba, kar ka yadda a yi a gama dai baka samu wasu wurare ka je ba. Kuma in ka je ka amfana da zuwan da kai, za ka saurara ka ji an faɗi wata kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙari ka riƙe ta, ka maida ta ɗabi'arka, ka ringa koyi da ita. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu taron mu lafiya, mu gama lafiya. Allah ya ɗauke dukkan damuwa farma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya?
Wani ne ke
Ya karanta Muwaɗɗa, ita ce Imam Malik ya rubuta da hannunsa.
Ai haka kuma wani ya ce masa to ai motsa Imam Malik ya yi shi, sai ya ce a wai Imamu Jazuli.
Imam wa?
Wai Imamu Jazuli ya yi motsa.
Jazuli?
Wai Imamu Jazuli ya yi motsa. Shi mutum sai Sai ya zo yana bayani, sai na ce ya tabbata sa ba har yanzu ba.
A wannan ba malamin da za a yi magana a kan shi ba.
Alhamdulillah.
Wannan bai kai malamin da za a tattauna da shi ba, inda har bai san Imam Malik ya yi Muwaɗɗa ba. Ya kamata a rabu da shi. Ba za a saurare shi ba. Ba wani abu da za a tsinta cikin magana ne. Har bai san Imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa ba.
Bai ma san
Ba wani abu da za a ce masa ba. Ya shi.